Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan lokacin kakanin labaran. Za ku ji cewa wasu 'yan bindiga sun kashe mutum 21 a Mali, sannan kuma sai kai hare-hare babu ƙaƙƙautawa ya sanya mayaƙan Boko Haram miƙa kansu ga sojoji. Sai wutar dajin da ake ci gaba da samu, an umarci mutum 30,000 su fice daga British Columbia na Canada. Sai a Sudan kuma, yankunan da ake tafka yaƙi sun ƙara yawa a cikin ƙasar Sudan ɗin. Paparoma Francis na France ya yi kiran a sasanta rikicin Nijar cikin lumana. A Najeriya kuma, ƙungiyar manoma suna cewa muna fargabar tallafin Tinubu zai ƙara tsadar abinci a kasuwa. A ƙasar Gambia kuma, shugaban Gambia ya hana jami'an gwamnati tafiye-tafiye don rage kashe kuɗi. Kanun labaran kenan, yanzu kuma ga cikakkun labaran. 'Yan bindiga sun kashe mutum 21 a Mali. Wani hari da 'yan bindiga suka kai tsakiyar yankin Mopti da ke Mali ya sanadin mutuwar fararen hula aƙalla 21 da kuma raunata wasu da dama. Wani ganau ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa wasu 'yan bindiga ne suka afka ƙauyen Yoro sannan suka buɗe wuta. Babu wata ƙungiya da kawo yanzu ta ɗauki alhakin harin. Rashin tsaro da tashe-tashen hankalin sun addabi arewacin da kuma tsakiyar Mali, inda ƙungiyoyin masu iƙirarin jihadi ke da alaƙa da Al-Ƙa'ida da ISIS ke yawan kai hare-hare. Kai hare-hare babu ƙaƙƙautawa ya sanya mayaƙan Boko Haram miƙa kansu ga sojoji. Kwamandojin ƙungiyar Boko Haram huɗu da mayaƙansu 13 da kuma iyayensu 45 ne suka miƙa kansu da makamansu ga rundunar haɗin gwiwa da ke yaƙi da ta'addanci ta MNJTF a ƙasashen da ke yankin tafkin Chadi. A cewar sanarwar, kakakin rundunar Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi ya fitar a birnin N'Djamena na Chadi, hakan ya biyo bayan nasarar kai hare-hare da rundunar ta yi ne a ranakun 14 da kuma 15 ga wannan watan da muke ciki. Ya ce a ranar 14 ga watan, kwamandojin Boko Haram biyu da mayaƙansu tara da iyalansu 21 ne suka miƙa kansu da makamansu ga jami'an rundunar da ke Baga. Hakanan a ranar 15 ga watan, kwamandoji biyu da mayaƙansu huɗu da kuma iyayensu 24 suka miƙa kansu da makamai da kuma kuɗi ga sansanin sojojin rundunar da ke yankin Baga a wani mataki na amsa kiran da sojoji suka yi wa mayaƙan Boko Haram na su rungumi zaman lafiya. Sanarwar da ta buƙaci dukkan ɗaukin mayaƙan Boko Haram su miƙa kansu da kansu domin a cewar Laftanar Kanar Abdullahi, rundunar za ta ci gaba da kai wa maɓoyar Boko Haram ɗin hare-hare babu ƙaƙƙautawa. Wutar daji: an umarci mutum 30,000 su fice daga British Columbia na Canada. Kusan mutum 30,000 aka umarta su bar gidajensu a yammacin lardin British Columbia da ke ƙasar Canada, yayin da gagarumar wutar daji ke ci gaba da mamaye lardin. Jami'ai sun ce akwai wurare da dama da wutar ke barazanar kaiwa gare su. Wakilin BBC ya ce mahukunta sun ce wutar dajin na ɓarna cikin gaggawa, inda ta mamaye yankuna da dama, ciki har da Kelowna, wani mashahurin wajen yawon buɗe idanu. Birnin Yellowknife da ke arewa maso yammacin ƙasar ma ya zama kufai bayan an kwashe mazaunansa. Yankunan da ake tafka yaƙi a Sudan sun ƙara yawa. Wuraren da dakarun sojan Sudan da na rundunar Rapid Support Forces (RSF) ke fafatawa sun ƙaru a garuruwan yammacin Kordofan da kuma Khartoum da kuma Darfur. Sahaidu sun faɗa wa BBC Arabic cewa an ƙara jibge dakarun sojan Sudan a birnin Al-Fula na jihar Kordofan, suna masu cewa ƙazamar fafatawar da ɓangarorin suka yi ta lalata sassan birnin da yawa. A Nyala, babban birnin jihar Darfur ta Kudu, shaidun sun ce faɗa ya ɗan lafa amma ana ci gaba da jin ƙarar harbe-harbe. Mazauna yankin sun ce arangamar da aka shafe kwana 3 ana yi ta ɗaiɗaita yankin, yayin da ake ci gaba da kashe fararen hula. A gefe guda kuma, jami'an sojin Sudan sun tabbatar da cewa sun yi ruwan wuta kan wasu sansanonin RSF a kudancin birnin Khartoum. Wata majiya ta ce hare-haren sun fi ƙamari a unguwannin Jabra da Abu Adam da kuma Kalakiya. Fafaroma Francis ya yi kiran a sasanta rikicin Nijar cikin lumana. Fafaroma Francis ya yi kiran a sasanta rikicin siyasar Nijar ta lumana biyo bayan juyin mulkin sojoji suka yi a watan Yuni. Ina lura cikin damuwa da abin da ke faruwa a Nijar, a cewarsa.
Yayin da yake jawabi yayin ibada a dandalin St. Peter's a yau Lahadi. Na bi sahun Bishop-Bishop wajen neman zaman lafiya a ƙasar da kuma yankin Sahel, ina taya ƙasashen duniya da addu'a a yunƙurinsu na lalubo bakin zaren cikin kwanciyar hankali don zaman lafiyar kowa da kowa. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Afirka ta Yamma (ECOWAS) ta yi barazanar yin amfani da ƙarfin soja wajen tilastawa sojojin mulkin mayar da mulki ga farar hula. Muna fargabar tallafin Tinubu zai ƙara tsadar abinci. Ƙungiyar Manoma ta ƙasa a Najeriya (AFAN) ta bayyana jin daɗi da goyon bayanta kan matakin gwamnatin tarayya na rabawa gwamnatocin jihohi buhunan kayan abinci da na noma. A watan da ya gabata ne Shugaba Bola Tinubu ya ba da umarnin rabawa jihohin buhunan shinkafa da masara 100,000 da takin zamani 100,000 a matsayin tallafi domin rage raɗaɗin cire tallafin mai. Sai dai mai magana da yawun ƙungiyar manoma ta Najeriya, Muhammad Magaji, ya ce suna fargabar hakan ka iya haifar da ƙaranci da tsadar abinci a kasuwa. A cewarsa, a yanzu babu wadataccen abincin a hannun manoma, idan gwamnati ta saye wanda ya rage a kasuwa hakan zai kawo ƙarshen abincin wanda zai sa ya yi tsada. Shugaban Gambiya ya hana jami'an gwamnati tafiye-tafiye don rage kashe kuɗi. Shugaban Gambiya Adama Barrow ya dakatar da kansa da dukkan jami'an gwamnatinsa yin balaguro zuwa ƙasashen waje don rage kashe kuɗin gwamnati. A cewar mai magana da yawunsa, Shugaba Barrow ya saka hannu kan umarnin shugaban ƙasa na dakatar da shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa, ministoci, manyan jami'an gwamnati da ma'aikata daga tafiye-tafiye a shekarar kasafi ta bana. Sai dai kamfanin labaran na AFP ya rawaito Mr. Ebrima Sankareh na cewa ganawar ta zama dole a ƙasashen waje kuma wadda ba gwamnati ce za ta ɗauki nauyinta ba babu laifi. Gambia da ke da mutum ƙasa da miliyan 2 ita ce ta 174 cikin ƙasashe 199 da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana a matsayin masu arziki, sakamakon kuɗin shiga da ke raguwa a ƙasar da kuma maƙudan kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa a kan tallafin man fetur da kuma takin zamani da hatsi. Kasafin kuɗin ƙasar ya samu gibi a shekarar da ta gabata.